Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, sannu da sake kasancewa tare da ku a wannan channel mai albarka, channel ta Take Abdallah, da muka saba kawo muku bidiyoyi masu matuƙar amfani. To a yau ne za mu fara tutorial akan YouTube. Tutorial ɗin namu ne za mu dawo yi akan YouTube ne, har ko abubuwan da suka shafi YouTube, tun kama daga kan buɗe channel har ma da yadda za ka yi ka wato ka zama YouTuber sosai. To yau kafin wuce domin mu fara wannan tutorial, yau zan yi mana bayani ne akan shi wato ainihin YouTube ɗin ma, wato meye YouTube. Kafin ka fara YouTube ya kamata a ce ka san ko menene shi ainihin YouTube ɗin. To yanzu zan yi mana bayani akan menene YouTube. YouTube wato wata manhaja ce wadda aka wato foundation ɗinta a America. Kuma YouTube an ƙirƙire shi ne a shekara ta 2005, wato 2005 kenan aka ƙirƙiri wannan manhaja ta YouTube. Bayan an ƙirƙire ta, an siyi wato network ɗinta a shekara ta 2006, wato 2006 kenan, akan kuɗi dala ɗaya da ɗigo, wato akan kuɗi $1.65 billion aka siyi wannan satellite nata. Sannan kuma advertising da suke yi, wato ma'ana tallukan da suke yi a shekara guda, suna samun wato $15 billion a shekara guda. Sannan kuma wanda suka ƙirƙiri YouTube mutum uku ne, kuma wannan mutum huɗun ukun sun haɗar da akwai Chad Hurley, akwai Steven Chen, sannan kuma akwai Jawed Karim. Sai kuma shugaba wato CEO na YouTube shine Susan Wojcicki, sannan kuma akwai advisor shine wato Chad Hurley. Sannan kuma YouTube ya rabu kashi huɗu, wato ma'ana yana da part part har guda huɗu. Part part ɗin kuma su ne: akwai YouTube Premium, sannan akwai YouTube Music, sannan akwai YouTube TV shine wanda muke amfani da shi, sannan akwai YouTube Kids. Sannan YouTube suna samun wato a shekara da ta wuce ka 2020 sun samu kuɗin da suka kai $19.8 billion a wannan shekara. YouTube suna matuƙar haɗa kuɗaɗe sosai. Sannan wannan manhaja ta yi ƙarfi ne tsakanin 2017 zuwa wannan 2020 ɗin, shine wannan manhaja ta yi ƙarfi. Har Google ma suka zo suka siyi wannan site ɗin a 2006 akan kuɗi wato $1.65 billion. To wannan haka dai suka ci gaba dai tun a 2005 ɗin nan zuwa yanzu. Yanzu gashi kowa ina ana yin YouTube. Kuma YouTube yana ba wa mutane dama domin ka buɗe YouTube channel, ka dinga yin posting ɗin bidiyo, har ma su YouTube ɗin idan ka kai wani matsayi ko ka kai wani geji, wani level da suke so, har su dinga biyan ka wasu kuɗaɗe ta hanyar ɗora maka talla a bidiyon ka. Da wato idan an kalli bidiyon ka, ka kai wannan matsayin, za su ɗora maka talla sai su biya ka. Kuma sannan YouTube yana da ƙa'idoji. Ɗaya daga cikin ƙa'idojinsa sun haɗar da wato dole sai mutum, idan mutum wato yana so ya fara samun kuɗi a YouTube, sai yana da 1K subscribers, sannan da public watch time hour. Public watch time hour ma'anarsa shine wato misali kai bidiyo mai awa ɗaya, awa ɗaya ne bidiyon, to idan mutum ɗaya ya kalla bidiyon tun daga farko har ƙarshe, kana da watch time hour guda ɗaya. Wannan shine public watch time. To ana da buƙatar ka samu guda 4,000, sannan da 1K subscribers, aƙalla 1K subscribers. To da wannan ne za ka yi monetize ɗin channel ɗinka domin ka fara samun kuɗi. To mafi yawancin mutane suna jin sha'awa harkar YouTube, amma mutum bai ma san yadda zai iya buɗe YouTube channel ɗinsa ba. To insha Allahu zan nuna maka yadda za ka yi Ka buɗe YouTube channel ɗinka, ka saita ta yadda ya kamata. Don haka yanzu za mu je mu fara yadda za mu buɗe wannan YouTube channel. Kafin mu wuce zuwa cikin wannan aiki da za mu fara, muna ƙara tunasar da kai cewa idan baka danna alamar ta subscribe ba, ka daure ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all. Hakan zai sa da zarar an saki sabon bidiyo a wannan YouTube channel mai suna Take Abdallah, za a sanar da kai. Yanzu kai tsaye mu je mu fara wannan aiki. Idan kana so ka buɗe YouTube channel, akwai buƙatar cewa ya kasance kana da Gmail account na wayarka, kuma ya kasance cewa ka saita shi a kan wayarka. Idan ma baka san yadda ake buɗewa ba, in Allah ya zan ajiye maka link ɗin bidiyo na a description, sai ka je ka kalla ka san yadda za ka yi ka buɗe wannan Gmail. Domin Gmail kusan shine wato YouTube channel. To da zarar ka buɗe wannan Gmail ɗin, kawai za ka zo ka shiga Chrome browser ta wayarka. Kamar yadda kuka gani, ga tawa nan, sai in shige ta kamar haka. Bayan na shige ta kamar haka, sai in zo kai tsaye kawai sai in zo in danna alamar nan wajen. To idan kai baka saita, baka sa hoto ba, za ka ga alamar avatar, wato profile avatar, sai ka danna shi ka nan gurin kenan. Bayan ka danna, zai nuno maka guri kamar haka, sai ka zo ka taɓa nan gurin. Bayan ka taɓa, kamar yadda kuke gani nan, sai yanzu in zaɓi Gmail ɗin da zan buɗe wa wannan YouTube channel da shi. To sai yanzu in danna shi kamar haka. Za ku ga ya rubuta "new channel". To da zarar na mai da shi kamar haka, za ku ga cewa na mai da shi kai. To sai yanzu in ƙara danna shi kamar haka. Bayan na danna shi, sai yanzu in zaɓi your channel. Da na danna your channel, za ku samu cewa ga channel ɗin nan, wa gashi na rubuta Abdul Adam misali. Sai yanzu misali in goge, misali sai in sa Abdul TV. To da zarar na saka haka, sai in danna create channel. Yawwa, kamar yadda kuke gani, ga channel ɗin nan Abdul TV ta riga da ta buɗu. To mutane da yawa da zarar sun yi wannan abun, sai su yi tunanin cewa sun buɗe YouTube channel, wanda hakan kamar misali a ce ka sayi mashin ne ka bar shi a cikin kwalinsa ba tare da an haɗa shi ba. Wannan kawai ka buɗe kamar Gmail ne, ba wai YouTube channel ba. Za ku ga cewa zero subscribers, zero viewers. To wannan channel abin da take buƙata, za a yi mata service. To ta yaya za ka kai wannan service ɗin? Kawai za mu dawo baya ne kamar haka. Da mun dawo asalin nan gurin, sai mu zo nan gurin wajen searching, sai mu zo mu rubuta studio, rubuta studio, sai mu sa .youtube.com. Da mun yi haka, kawai sai mu danna alamar search. Za mu jira shi ya gama. Yawwa, insha Allah yanzu zai wuce. Yawwa, kamar yadda kuke gani, gashi nan ce mana "Welcome to YouTube Studio". Kawai za mu danna nan continue. Ga subscribers nan, kamar yadda kuke gani, ga su nan zero subscribers, kuma sannan ba mu da bidiyo ko da guda ɗaya a cikin wannan channel. Za ku samu cewa muka duba channel content, babu komai. Gashi nan sun ce upload video. To yanzu kafin mu je ga upload video ko wani abu makamancin wannan, mun yin wani abu, kawai za ka zo nan gurin ka yi zooming. Da zarar ka yi zooming ka zo nan ƙasa, za ka ga alamar setting, sai ka danna ta kamar haka. Da zarar ka danna ta, za ka jira ta buɗe. Da zarar ta gama, za ta buɗe maka waje kamar haka. To ga inda aka rubuta channel, sai ka shiga. Tana nuno maka nan gurin, sai ka zo nan gurin inda aka rubuta advanced setting, sai ka zo ka tafi a nan gurin inda aka rubuta feature eligibility. To kamar yadda kuke gani nan, ga standard feature, shi enable yake. To sai mu zo wannan na biyun, wannan gurin kenan, Mu danna shi. Bayan ka danna, zai nuna maka nan gurin, za ku ga an sa verify phone number. Kawai sai ka danna shi kamar haka. Yawwa, kamar yadda kuke gani, gashi nan ya nuna mana nan gurin. To za ka bar shi a wajen text message, ma'ana a turo maka da text message. Nan gurin ka zaɓi country, already dama yana kan Najeriya. Nan gurin kuma sai ka yi amfani da, sai ka rubuta phone number ka, amma ka yi amfani da wato asalin lambobin Najeriya kamar su ne wa'annan +234, +234. Bayan ka rubuta, sai ka rubuta lambar wayar ka. Ni bari an sa tawa. Ka tabbatar da cewa da wadda ka yi amfani da ita ka buɗe wa shi Gmail ɗin naka, za ka yi amfani da ita a gurin +234. Da zarar ka rubuta lambar wayar taka, sai ka danna get code. Sai ka jira, za a turo maka da code a cikin layin wayarka. Kamar yadda kuke gani, ga code ɗinmu ya riga da ya zo. Sai mu yi copy. Bayan mun yi copy, kawai sai mu zo mu yi paste. Bayan mun yi paste ɗin wannan, sai mu danna alamar submit. Gashi nan sun ce "Congratulations, your phone number has been verified." To yanzu ka riga da ka yi verify ɗin phone number naka. Yawwa. To bayan ka gama wannan, za ku ga nan ya rubuta enable. Mun riga da mun gama da shi kenan. Sai kuma nan gurin shi kuma idan kai uploading bidiyo ne, shi ma zai tashi daga eligible ɗin ne ya koma enable. To bayan mun gama wannan, to kawai sai mu zo kuma nan gurin akwai advanced setting. Shi kuma nan gurin gashi nan, a nan gurin za ka bar shi "I want to see review is setting every video", za ka iya saka shi a wannan na ukun kenan. Idan kai wannan ƙasa, wannan gashi nan shine subscribe count, ma'ana adadin subscribers ɗinka idan mutum ya shiga channel ɗinka ya dinga ganin su. Idan kana so ya dinga ganin su, sai ka bai zai kai shi a wannan tick ɗin. Idan kuma baka so a ga yawan subscribers ɗinka, sai ka cire wannan tick ɗin. Bara in cire to ni tick ɗin. Bayan ka gama, sai ka dawo wannan basic ɗin, za ka samu cewa ga country resident, sai ka zo nan gurin sai ka zaɓo ƙasarka. A nan gurin za mu zaɓi ƙasarmu. Kamar yadda kuka sani, muna Najeriya, kuma ga Najeriya, kawai za mu danna Najeriya. Nan kuma za ka sa keywords, wato abin da keywords ɗin da za ka yi amfani da su wajen YouTube, a YouTube ɗinka. Misali ka saka misali tutorial. Tutorial misali, in ka danna, sai ka danna wannan alamar, za ku samu cewa da ka danna wannan alamar, za ka samu cewa ya dawo haka. To idan ya haka, shine cewar ya zauna. To za ka iya ɗora su da yawa. To bayan ka gama da wannan faɗin, za ka zo upload default, inda za ka samu cewa nan gurin ga title, amma wannan title ɗin ba sai ka saka shi ba, saboda in dai ka saka shi, duk wani bidiyo naka da za ka ɗora, abin da ka rubuta nan shi za ka samu sunan bidiyon. Sai kuma description, wanda za ka gaya wa wato su viewers naka, wato ɗan wani jawabai naka dangane da YouTube channel naka. Za ka ɗan yi wasu 'yan rubuce-rubuce dai a ciki, ko ya ya sawwaƙa, adadin dai iya abin da za su iya karɓa. Akwai kuma visibility, shine za ka mai da shi yana kan public, sai ka bar shi akan public ɗinsa. Sai kuma tags, wato kamar misali za ku ana amfani da hashtag, suna da amfani sosai wajen samun viewers. Da hashtag, in kana da hashtag za ka dinga samun viewers. Shi kuma hashtag za ka iya amfani domin ka saka YouTube channel, kowace area ce kawai za ka rubuta. Da ka rubuta kowace YouTube channel ce, za ka yi haka, dan nan gurin kenan, za ka ga ya samu cewa ya yi haka. To in ka yi haka, to shine alamar cewa wannan abu da kai ya yi. Sannan akwai wajen nan permission, shi ma duk za ka zo ka cike. Ga moderators, ga agreement. To bayan ka riga da ka gama wannan zaite-zaiten, ka sa description, ka sa komai, to shikenan. Yanzu abin da ya rage, Kawai za ka yi uploading ɗin bidiyo ne. Wanda in Allah ya kai mu a bidiyo na gaba, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kar ka manta da danna alamar nan ta subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all,